بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا ومرشدنا محمدا رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى من سلك سبيله واقتفى آثاره ودعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد. ‘Yan uwa musulmi masu girma, masu albarka, masu daraja, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan tafsiri da muke gudanarwa na Ramadan Mubarak. Yau ranar Alhamis, 21 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 14 ga watan Mayu, Masihiyya shekara ta 2020. Alhamdulillah, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, kuma a darasinmu na ƙarshe mun tsaya a inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Qulna ihbitu minha jami'a." Ina ganin a nan ne za mu tashi insha Allah. Wato shine inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, "Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Qulna ihbitu minha jami'an", aya ta 38 kenan insha Allah ta'ala, inda za mu ci gaba kenan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Qulna ihbitu minha jami'a." Muka ce ku sauka daga aljannar gaba ɗayanku. Gaba ɗayanku, ma'ana jami'an, gaba ɗayanku yana nuna wato ainihin damirul jam'. Alhali kuwa Allah bai ce qulna ihbita minha kilakuma. Sai ya ce qulna ihbitu minha jami'a. Domin a nuna cewa, kamar yadda bayanin da muka yi a karatunmu da ya gabata, cewa damirul jam'i a nan yana nuna Annabi Adam alaihi salam da matarsa da kuma zuri'arsa baki ɗaya, waɗanda bai riga ya haife su ba a lokacin nan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Qulna ihbitu minha jami'a." Muka ce ku sauka dai daga aljannar gabaki ɗayanku, da kai da zuri'arka baki ɗaya. Ko da yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe ma Annabi Adam wannan laifi da Annabi Adam ya yi na cin wannan ɗan itace, bisa ga ruɗi daga shaiɗan la'ananne jefaffe daga rahmar Allah. Amma duk da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ko da ya yafe masa, amma duk da haka ya kasance al'amari ne wanda yake dama Allah ya kaddara shi cewa a dalilin wannan zai kasance dalilin saukar Annabi Adam a doron ƙasa tare da zuri'arsa baki ɗaya, ma'ana waɗanda zai ci gaba da hayayyafa, wato zai haife su a doron ƙasa. Qulna ihbitu minha jami'a, muka ce ku sauka daga gare ta ga baki ɗayanku.
Fa imma ya'tiyannakum minni huda, wato akwai yiwuwar wato shiriya ta zo muku daga gare ni. To faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyata, fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wannan aya tana izina da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zuwan annabawa waɗanda suka zo gabanin manzon Allah alaihi salatu wassalam, cewa fa imma ya'tiyannakum minni huda, wato akwai yiwuwar wata shiriya ta zo muku daga gare ni. Ga Annabi Adam yana tare da zuri'arsa a wannan lokaci, amma sai Allah yake cewa fa imma ya'tiyannakum minni huda. Wannan yana nuna cewa shiriya ce wacce take ci gaba, wacce take ci gaba. Bayan Annabi Adam akwai annabawa za su zo a cikin zuri'arsa, sa'annan kuma manzanni za su zo a cikin zuri'arsa, salihan bayi za su zo a cikin zuri'arsa masu koyi da waɗannan annabawa akan da'awa bisa ga hanyar Allah Tabaraka wa Ta'ala, wadda za ta kasance manhajarta ita ce kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah da bauta. To shine Allah ya ce faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyata, fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, babu tsoro a gare su a lahira, domin sakamakon su aljanna ce, aljanna za su shiga, Allah ka sa mu cikin su. Sannan wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki kuma akan abin da suka rasa a duniya ba. Duk abin da suka rasa a duniya kamar ba su rasa komai ba ne, domin kuwa sakamakon su aljanna ne. Mutumin da yake aljanna ce makomarsa, ai duk abin da ya rasa a duniya kamar babu abin da ya rasa ne. Duk abin da ya rasa a duniya, komin daɗinsa, komin darajarsa, komin yawansa, komin ɗaukakarsa idan mulki ne, komin darajarsa idan wani jahi ne ko wani ɗaukaka ne, komin matsayinsa idan matsayi ne a idon jama'a ko matsayi ne a duniya, mutane irin waɗanda in sun wuce za a nuna su da yatsa saboda girmansu da darajarsu, ana girmama su, ana mutunta su, ana karrama su. Duka in mutum ya rasa wannan tarkacen duniyan gabaki ɗayansa, to kamar bai rasa komai ba ne in ya samu aljanna. In ya samu aljanna kamar bai rasa komai ba ne, bai ma rasa komai ba. Shi yasa Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su can inda suka nufa, wato lahira, ba su da tsoro samsam. Shi yasa bayin Allah na ƙwarai, in ka dubi littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibnu Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, yana nuna mana cewa yawan sanin rahamar Allah da kuma yawan rahamar Allah, sanin rahamar Allah da sanin yawanta, da sanin daɗinta, da sanin wadatarta, da sanin dawwamarta, zai sa mutum ya kwaɗaitu ƙwarai, ya so komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya so komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya so rabuwa da wannan duniya ƙazama mayaudariya, wacce take abin da ta sa a gaba shine yaudarar 'ya'yanta. Za ga mutum yana gudunta, yana ƙoƙarin neman kusantar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mai ƙoƙarin neman kusantar Allah Tabaraka wa Ta'ala kuwa ya san ba zai gamu da Allah gamuwa ta haƙiƙa ba sai in ya mutu. Saboda haka za ka ga salihan bayi sun fi son su mutu, kamar yadda Alhassan Basri yake cewa law annani alimtu anna Allah taqabbala minni rak'atan wahida la ahbabtu al-mauta. Yace wallahi ni da na san Allah ya karɓa min raka'a guda ɗaya jal, a ce Allah ya karɓa min ita, a ce ina da hanyar tabbatarwa Allah ya karɓa min raka'a ɗaya, to da wallahi da na so mutuwa. Saboda me? Yace madogararsa ita ce inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa a cikin tarihin Annabi Adam, a cikin tarihin 'ya'yan Annabi Adam, Habila da Qabila, inda Habila yake ce ma Qabila inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa wa masu takawa ne. Kenan inda Allah ya karɓa mani raka'a ɗaya tak, na san da Allah ya karɓa min raka'a guda ɗaya tak, la ahbabtul mauta, da na so mutuwa. Allahu akbar. Kun ji bayin Allah salihai, yana aiki tukuru dare da rana, ba hutu ba gajiyawa, amma duk da haka yana tsoron kar ya kasance Allah bai karɓi aikin nan ba. Duk zubi tari na ayyukan waɗannan bayin Allah na ƙwarai gani suke kamar ba su yi komai ba. Saboda haka har ma yana da shakkun anya ko Allah ya karɓa masa raka'a guda ɗaya, domin inda ya tabbatar ko yana da hanyar tabbatarwa cewa Allah ya karɓa masa raka'a guda ɗaya, da ya so mutuwa. Saboda me? Saboda raka'a guda ɗaya in Allah ya karɓe ta, Za ta zama dalilin tsirarka, za ta zama dalilin shigarka aljanna. Da zaran kuma ka shiga aljanna, wahalar banza da kake fama da ita a duniya ta ƙare, ta yanke, ka huta. Allahu akbar. Saboda haka Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su can inda suka nufa, gurin Allah za su. To tsoron menene? Za su je wajen wanda ya fi kowa son su, za su je wajen wanda ya fi kowa tausaya musu, za su je wajen wanda ya fi kowa rahamta su, za su je wajen wanda ya fi kowa son ci gabansu, za su je wajen wanda ya fi kowa son su zauna lafiya. To ashe babu wani tsoro. Ko gidanka ka nufa daga wani gari, ka yi tafiya, ka nufo gidanka za ka dawo gida, ai baka da wani tsoro. Alhali ko a cikin gidan nan za a samu mai ɓata maka rai. ‘Ya'yanka suna iya yin yadda baka so, matanka suna iya yin yadda baka so, maƙotanka suna iya yin yadda baka so, abokanka suna iya yin yadda baka so, shugabanninka suna iya yin yadda baka so, waɗanda kake shugabanta suna iya yin yadda baka so, ko kajin gidanka, ko karenka, ko magenka suna iya yin yadda baka so. Amma duk da haka, duk da haka baka da tsoro wajen dumfaro gidan nan wajen dawowa. To ina ga a ce wajen Allah za ka je, arhamur rahimi. Saboda haka fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su ranar gamuwarsu da Allah, babu tsoro a gare su ranar da alkiyama za ta tsaya. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su taɓa yin bakin ciki akan abin da suka rasa a duniya ba komin yawansa. Allah ta'ala ka samu cikinsu. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Afana Allahu minhum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, walladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, bayan da Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni huda, sai ya ce faman tabi'a hudaya. Nan kuma sai ya ce walladina kafaru, waɗanda kuma suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryatar da ayoyinmu, ula'ika ashabun nar, to waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna madawwama a cikinta har abada, babu ranar fita, suna waɗanda aka kaddara musu dawwama a cikinta. To waɗannan kuma walladina kafaru, kuma waɗanda suka kafirta, amma waɗanda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryatar da ayoyinmu. Manzannin sun zo sai suka ƙaryata manzannin. Annabawa sun zo musu, suka ƙaryata annabawan, suka ƙaryata manzannin. Ko kuma ba zamanin annabawa ba, ba zamanin manzanni ba, amma sun yi zamani da magada annabawa, su ne malamai. Suka ƙaryata malaman, suka ƙaryata salihan bayin Allah, suka yi ta yin soki burutsu, suka dinga yin abin da suka ga dama a cikin duniyar nan. To duk abin da suka samu, komin yawansa aikin banza ne, komin tsadansa aikin banza ne, komin wadatansa aikin banza ne, komin ƙarfin mulkinsu idan mulki ne aikin banza ne, komin darajansu a tsakanin al'umma aikin banza ne, komin lafiyar jiki da suka samu aikin banza ne, komin natsuwar da suka samu da zaman lafiya aikin banza ne. Dukkan wannan abu ya tafi haba'an mansura. Saboda me? Saboda sun kafirce, sun ƙaryata annabawan Allah da manzanninsa, sun ƙaryata salihan bayin Allah. In ma ba zamanin annabawa suka zo ba, to sun zo zamanin da ake da salihan bayin Allah masu jaddada addini, masu kira zuwa ga addini, sun butulce, sun kafirce ma abin da waɗannan malamai magadan annabawa suka zo musu da shi. To shi kenan fa, duk abin da suka samu a duniya aikin banza ne. Saboda haka, ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ashabun nar, ma'abota wuta. Malamai sun ce ashabun nar ana nufin waɗanda suke madawwama a cikin wuta. Amma dan dai mutum musulmi wanda ya saba ma Allah, saɓon da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ƙaddara yana cikin waɗanda zai yafe musu ba, yana cikin waɗanda zai ladabtar da su da azaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waɗanda za a sa su a cikin wuta hatta yasiru fahman, har sai sun koma garwashi saboda ƙonewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma daga ƙarshe Allah ta'ala ya cece su, ya riskar da cetonsa zuwa gare su, Ya fidda su daga wutar, ya shigar da su aljanna. To malamai suka ce ko waɗannan ba a kiransu ashabun nar, ba a kiransu ashabun nar. Duk wanda aka ce masa ashabun nar, duk wanda aka ce masa sahibun nar, ko waɗanda aka ce musu ashabun nar, to waɗannan za su dawwama ne a ciki abadan abidi, har abada babu yankewa. To waɗannan abin da yasa aka ce za su dawwama a cikin wutan, saboda walladina kafaru wa kadhabu li'annahum qad kafaru billah wa kadhabu rusula, saboda sun kafirce ma Allah, sun ƙaryata manzanninsa, don haka suka zama ula'ika ashabun nar, su waɗannan ma'abota wuta ne, hum fiha khalidun, suna madawwama a cikinta har abada. Duk abin da suka samu a duniya ya koma wulaƙantaccen abu, ya koma aikin banza, ya koma ba zai amfane su ba, sai dai ma ƙara musu azaba a ranar tashin alkiyama. La haula wala quwwata illa billah. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
To sai Allah tabaraka wa ta'ala da ya ambaci matsayin masu imani, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sa'annan kuma sai yayi magana akan waɗanda kuma suka kafirta, walladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. To Banu Isra'il, Banu Isra'il jikokin Annabi Yaqub alaihi salam, domin shi Annabi Yaqub shine Isra'il, sunansa kenan Isra'il. Isra'il ma'anansa Abdullah da yaren Siryaniyanci, Ibraniyanci afwan, ma'anarsa Abdullah shine Isra'il. Isra'il ɗin nan shine Annabi Yaqub. Annabi Yaqub alaihi salam shine uban Bani Isra'il. Shi annabi ne, sannan yana da ‘ya'ya annabawa kamar yadda muka sani. To saboda haka sai Allah ya nuna cewa su ɗinnan Bani Isra'il ya kamata a ce sun fi kowa sanin labarin zuwan manzon Allah salawatu rabbi wa salamu alaihi fiye da kowa, domin su ne suka karanta littattafai Injila, suka karanta Attaura, suka karanta Zabura, suka karanta dukkan littattafan da Allah ya saukar, domin mafi yawan annabawan Allah da manzanninsa daga cikin Bani Isra'ila ne. Saboda haka su suna da ilimi. To ilimin nan nasu idan ba su yi aiki da shi ba, to abin zai jawo musu matsala babba, ita ce ta shiga wutar jahannama da dawwama a cikinta har abada. Don haka da Allah ya ambaci jama'a kashi biyu, jama'ar muminai da jama'ar kafirai, ya faɗi sakamakon muminai, ya faɗi sakamakon kafirai, sai ce ma Bani Isra'ila to su fa ilimi gare su, kada su yadda su shiga tawagar jama'ar kafirai masu kafirce ma zuwa manzon Allah salawatu rabbi wa salamu alai, sannan kuma su yi ƙoƙari bakin ƙoƙarinsu su bi sahun masu imani waɗanda za su shiga aljanna ranar tashin alkiyama, waɗanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda haka ya tunatar da su kada ƙabilanci, cewa su Nasara ne ko kuma su Yahudu ne, su yi ma Larabawa hasada, a ƙarƙashin hasadar har su daina su ƙi yarda da zuwan Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi, da haka su rasa aljanna, ya zama duk abin da suka samu a duniya ya zame musu aikin banza. Saboda haka Allah ya ja hankalinsu, ya Bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaƙub. An kira su da sunan kakansu mafi daraja, shine Annabi Yaƙub alaihi salam, tunda annabin Allah ne. Annabin Allah ne, kuma shine uban Isra'ilawa gabaki ɗaya, shine uban wato ainihin da Yahudawa da Nasara gabaki ɗaya, Annabi Yaƙubu ubansu ne, kuma annabi ne daga cikin annabawan Allah. Saboda haka sai Allah ya kira su da wannan suna don girmamawa, ya Bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'il. Kamar ka ce ma mutane ya banil akrami, Ko ya bani kiram, ko kuma ya karim ibn al-karim, ya mai daraja, ya ɗan mai daraja, don ka danganta wanda kake kiransa da sunan ubansa mai daraja, don ya yi tunanin wannan darajar, saboda tunanin haka ɗin ya sa ya dawo ya yi muraja'ar kansa, ya dawo ya bi hanyar da ubansa na ƙwarai ya bi. Shi yasa ake cewa mutane ana son a zuga su, yabnal kiram, ya kai ɗan mutane masu karimci, yabna shuja'an, ya kai ɗan jarumai, yabna sahi, ya kai ɗan mai yawan kyauta, yabnal aziz, ya kai ɗan babban mutum. Kamar yadda ake kiran wasu a ce musu, ya ku jikokin Shehu Ɗan Fodiyo, ya ku jikokin wane, ya ku jikokin kaza, saboda a sa musu karsashin ƙoƙarin zama na ƙwarai irin yadda kakan nasu ya zama. To shi yasa ake danganta mutum da babansa na ƙwarai. Shi yasa Maryam alaihassalam a lokacin da ta zo da Annabi Isa a riƙe, menene aka ce mata? Aka ce mata, ya ukhta Harun. Kaga maza sai aka jingina ta a jikin Harun, wanda yake babban mutum ne, annabi ne daga cikin annabawan Allah. Ya ukhta Harun, ya ke ‘yar uwar Harun, ma kana abuki imra'a sau'in, babanki ba mutumin banza ba ne, ba mugun mutum ba ne, shine Imran. Shine Imran. Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, kuma mahaifiyarki ita ma ba karuwa bace, baiwar Allah ce ta ƙwarai, ita ce Hannatu. To daga ina kika samu wannan ɗa? To kun ga a nan maza maza aka jingina ta a jikin, aka danganta ta da iyayenta waɗanda suke na ƙwarai. Saboda haka aka ce mata, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ashe yana nuna cewa idan ana son a zuga ka domin ka yi aikin ƙwarai, sai a duba na ƙwarai a cikin kakanninka, irin aikin da yake yi, a danganta ka da shi. Idan kuma ka yi wani aikin banza wanda ka saɓa ma wani na ƙwarai, ko ka saɓa ma ubanka, ko ka saɓa ma kakanka, ko ka saɓa ma wani baffanka, ko wani ɗan uwanka na ƙwarai, to sai a tunatar da kai a ce, haba, kai fa jikan wane ne, kai fa ɗan uwan wane ne, haba, kai fa ɗan gida mai daraja ne, me yasa ka ba mu kunya, me yasa ka yi kaza? To haka abin yake. Don haka sai aka danganta Bani Isra'il ɗin, aka danganta su da Annabi Yaƙub, shine Isra'il alaihi salam. Ya Bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaƙub, ma'ana ya ku jikokin Annabi Yaƙub. Udkuru ni'mati alaikum, udkuru ni'mati alaikum ko? Ya Bani Isra'ila, udkuru ni'mati alaikum. Haka ne ko? Ya ku Bani Isra'il, ku tuna da ni'imata da na yi maku. Wace irin ni'ima ce? Malamai suka ce saboda an sanya musu, an ba su mulki, an ba su daraja, an ba su jagoranci a duniya. Amma wannan magana mai rauni ce, domin duniya Domin wato cewa Allah ya ba su mulki da ɗaukaka da daraja a duniya, wannan ba shine abin dubawa ba, domin duniya ba komai ba ce. Allah ba yana magana akan hadihi duniyar faniya, wannan duniya farariya, ƙarariya, mayaudariya, madamfariya, mai wa mutane shigo-shigo ba zurfi har ta hallaka su. Wani mawaƙi ma yana cewa in ta ɗauki wannan to duniya gobe sai ta jefar, in ta ɗauki wannan to duniya gobe sai ta jefar. Wani ya ce, Allah wadanki duniya maruɗiya. Allah kuma tabaraka wa ta'ala dama ya faɗa a Alƙur'ani cikin Suratu Fatir, fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur.
To kaga wannan yana nuna cewa ba Allah yana yabon su ne akan, ba yana tunatar da su ni'imar da ya ba su na jagorantar duniya ba ne. A'a, udkuru ni'mati alaikum, ku tuna da ni'imata da na yi muku. Ita ce me? Ita ce an sanya annabawa a cikinku. Idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka. Ni'imomi biyu da Allah ya ambata wa Bani Isra'ila kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka." Ku tuna lokacin da Allah ya sanya annabawa a cikinku, kuma ya sanya ku shugabanni a addini, ba shugabanni a harkar duniya ba. Idan shugaba ya zama shugaba a harkar addini, to shugabancinsa a duniya ɗan rakiya ne, ɗan abi yarima a sha kiɗa ne. Wannan jagorancinsa na duniya abi yarima ne a sha kiɗa, baya bakin komai a gurin Allah. Babbar baiwa ita ce jagoranci a addini. Babban jagoranci a addini shine ka zama annabi, sannan kuma ka zama manzo. Annabin Allah, manzon Allah. Sannan dukkan wani abu wanda ya biyo hanyar annabawa da manzanni sai ya biyo baya, kamar salihan bayi, magadan annabawa, malamai kenan misali. To shine ita wannan ni'imar ita ce Allah yake tunatar da Bani Isra'ila. Wannan ni'imar za ta rushe in suka karyata zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ta rushe, za ta gushe. Duk abin da suka mallaka a duniya kuma zai koma aikin banza, domin wuta ce makomarsu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Udhkuru ni'mati alaikum, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum." Ku tuna da ni'imata wadda na ni'imta ta a gare ku. Wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawarina na cewa in na turo annabi za ku yi imani da shi. Wannan shine alƙawarin da Allah ya shimfiɗa tsakaninsa da Bani Isra'il, cewa idan ya turo manzon Allah alaihi salatu wassalam za su yi imani da shi, za su yi riko da abin da ya zo da shi na addini. Wa kanu min qablu, kamar yadda Allah ya ce a wannan sura da muke ciki, wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi ala al-kafirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato tun gabanin zuwan manzon Allah sun kasance suna neman, suna roƙon Allah fathi, suna roƙon Allah, suna addu'a, suna roƙonsa cewa, "Ya Allah, annabin nan da kai alƙawarin zaka turo shi a ƙarshen zamani, ya Allah ka turo shi domin mu kasance tare da shi mu yaƙi kafirai saboda addini ya tabbata, mu yaɗa addininka tare da shi." Falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin da suka san da zamansa ya zo musu, shine manzon Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. A lokacin da ya zo musu, kafaru bihi, sai suka butulce masa, suka kafirce masa. Daga nan sai Allah ya la'ane su. Ashe kaga haɗarin da suka fuskanta kenan, shine haɗarin ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bani Isra'ila kuru ni'mati alaikum. Ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya bani Isra'il, ku tuna da ni'imar da ne ni'imta muku, shine na sanya annabawa cikin ku da kuma sarakuna masu jagoranci, masu mulki a ƙarƙashin addini. Wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawari na, shine na yarda da manzon Allah, manzona da zan aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma ufi bi ahdikum, sai in cika muku alƙawarin ku na cewa in ba ku ladan ku riɓi biyu. Fa ula'ika yutawna ajrahum marrataini, waɗannan za a ba su ladan su har riɓi biyu. Za a ba su ladan su na imani da annabawan da suka gabata, sannan kuma za a ba su lada na imanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ci double, su ci bugu da ƙari, su ci tudu biyu. Sannan kuma a taimake su su samu shiga aljanna ranar tashin alkiyama a dalilin wannan imani. Ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah ya ce, ni dai ku ji tsorona, ni dai ku ji tsorona, shine kawai magana. Tsorona shi zai sa ba za ku ɓoye gaskiyar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba za ku ɓoye gaskiyar manzancin manzon Allah ba salawatu rabbi wa salamu alaihi. Za ku bayyana da gaskiya, ba za ku ɓoye ta ba. Amma abin mamaki, a lokacin da Qurayshawa suka kai ƙaran manzon Allah A wajen waɗansu 'yan kasuwa Yahudawa da suka zo suna kasuwanci a Makka. Sai Qurayshawa suka ce musu, to, ku Yahudu, a wajen ku ne muke jin labarin littafi, littafi. Mu ba mu san da wannan abu ba, mu sabon abu ne a gurinmu. Ga namu mutumin, shine Muhammadu ɗan Abdullahi, ya zo yana cewa shi ma manzo ne. Muna son ku zo ku duba mana shi. Idan kuka duba mana shi, in manzo ne mu bi shi, in ba manzo ba ne mu san yadda za mu yi da kayanmu, domin ya fitine mu. Yahudawa sai suka ce, "Lanas'alannahu as'ilatan la yujibu alaiha illa imma nabi aw man utiya ilmul anbiya." Suka ce, "Ku ƙyale shi, muna da tambayoyi tsibi tari da za mu yi masa, wanda ba wanda zai iya amsa waɗannan tambayoyi sai dai idan ya zanto ko dai annabi ne shi da gaske, ko kuma mutum ne wanda aka ba shi ilimin annabawa." Sai suka je suka samu annabi. Qurayshawa suna nan suna jiran su. Suka je suka samu annabi, suka yi masa tambayoyi. Da ya ba da amsa, sai suka ce, "Gaskiya ne." Sai suka dawo. Da suka dawo, Qurayshawa suka ce, "Ya kuka samu mutumin namu?" Ka ce, "Eh, gaskiya mun samu shi annabi ne." To fa, da suka ce mun samu shi annabi ne, sai waɗannan Qurayshawa suka ce, "A, to kenan kuma za ku bi shi?" Kawai sai suka ce, "A'a, ai ba wajen mu aka aiko shi ba, an aiko shi ne gurin ku." A'a, abin da yake zada tina balla, aka ƙara kwaɓa, shine sai Larabawan, wato Qurayshawa, suka ce ma Yahudawan, "A, to mu kenan Qurayshawa ko mu Larabawa za mu bi shi kenan?" To a nan Yahudawan sai suka ce, "Wai ko kuma sai in kun ga dama. Mu dai ba wajen mu aka aiko shi ba. Ko kuma da aka aiko shi wajen ku, kuma sai kun ga dama." To kun ga yadda miyagun malamai suke yi, domin waɗannan Yahudawan sun zama miyagun malamai. Sun zama masana, amma kuma masu faɗa da addini da saninsu. To har yanzu akwai miyagun malamai irin waɗannan. Za a ga mutum kamar ya san addini. Kai, ba ma wai kama ba, ya san addini sanin da ya dace. Amma sai a waye gari ya ce, "A'a, ai abun ba haka ake nufi ba, ai kaza." Za ka ji wai malamai suna ba da fatawar wai saboda coronavirus ya halatta a rufe masallatai. Waɗannan malaman, ina roƙonka ya Allah, ka shirya mana da su. Ya Allah, ba ma son su halaka. Ya Allah, muna son, ya Allah, ka shiryar da su. Domin sun haddasa ɓaraka, sun haddasa saɓani mai muni tsakaninsu da malaman sunna. Wannan abin ba daidai ba ne, duk malamai kun sani. Malaman da suke cewa wai an taɓa ta'un wanda ya sa sai da aka rufe masallatai ba a sallah. A'a, ku daina ɓoye gaskiya, ba haka magana take ba. Yadda magana take shine, an yi annoba wanda ta kashe mutane har aka rasa masu zuwa masallaci su yi sallah. Shine dalilin rufe masallatan. Ba wai akwai masu sallah wata hukuma ta hana su yin sallah ba. A'a, an rufe masallatan ne saboda ba mai sallah cikinsu, kowa ya mutu. Gidajen mutane da yawa sun zama makabarta. Har mutane aka kasa yin sallar gawa. Makabartu sun cika ba makabarta. Za a waye gari a tarar da mutum da shi da iyalansa kowa ya mutu, sai a ja ƙyauren gidan kawai a rufe a kulle, sai a ba su nan su yi ta ruɓewa, ba inda za a kai su. To shi ne fa aka rasa masu sallah a masallaci. Saboda haka ka dubi littattafai, mutane ne aka rasa waɗanda za su yi sallah a waɗannan masallatan a dalilin wannan annoba. Mutane za su waye gari a tarar da mutum a cikin gidansa kowa da kowa ya mutu da shi da iyalansa gaba ɗaya. Sai ya kasance masallaci yadda aka kulle shi, mutane suna ta mutuwa, aka rasa waɗanda za su zo su yi sallah a masallatai. To shi ne fa ya haddasa rufe masallatan, ala gafarta malam. Ba ana nufin hukumar su ta hana sallah a masallatai ba. Babu wata annoba da aka taɓa yi, babu wata annoba da aka taɓa yi, ko alwaba ko at-ta'un, wanda aka taɓa yi aka hana sallah a masallaci a duniyar nan, ba a taɓa yi ba.
In banda a wannan karon a cikin waɗannan baƙaƙen zamuna na gab da ƙarshen zamani, na gab da alkiyama. Allah ka samu cika da imani. Babu lokacin da aka taɓa yin haka. Idan kana son ka duba bayanai yadda za ka gane inda aka yi waɗannan maganganun, ka dubi littafin Albidayat wan Nihaya na Ibn Kathir rahimahullah, ka duba littafin al-Imam Zahabi Tarihul Islam, ka duba littafin Tarihu Dimashq, ka duba littafin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, ka dubi Sira na Ibn Hisham. Waɗannan littattafan sun ishe ka misali. Duk sun zo da irin waɗannan bayanan waɗanda suka shafi waɗannan tawa'in da aka samu da kuma alwaba da aka samu. Domin ta'un ya bambanta da alwaba, wato annoba. Akwai annoba na ta'un, akwai annoba na alwaba. Dukkanin waɗannan abubuwan guda biyu ba wanda bai faru ba a zamanin sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in wa radiya anhum, ridwanullahi alaihim ajma'in wa radiyallahu anhum wa radu anhu. Amma magana cewa a dogara da waɗannan abubuwa a ce har an kai ga an rufe masallatai, an rufe masallatai ba hanawa aka yi a yi sallah cikinsu ba, babu masu sallar ne, duk sun mutu. A duk inda aka rufe masallaci za ka samu masu sallar ne babu su, kowa ya mutu. Amma ba kowa lafiya lau a hana wa mutane sallah a masallaci ba. Shin ba ma abin mamaki ba ne haramin Makka wanda Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shiga cikinsa ya kasance amintacce, amma a ce hatta haramin Makka an rufe? Kuma a dinga misalai da wannan, a dinga misalai da wannan, saboda kawai an samu rubabbiyar hukuma, rubabbiyar hukuma a Saudiya, aka samu rubabbiyar hukuma mai fada da malaman sunna, mai fada da malaman salaf, mai fada da malaman da suke ƙoƙarin karantar da mutane addini. Ƙarfin mulki ana iya amfani da shi a rufe Ka'aba ko a rufe masallacin Annabi da ke Madina, amma fa ba alkhairi ba ne. Domin sharrin da ya fi dalilin da ya sa aka rufe masallatan, sharrin da ya fi haka yana iya biyowa baya. Allah ka kare mu, Allah ka shiryar da waɗannan hukumomi, musamman hukumomin Saudiya. Allah ka shiryar mana da su, Allah ka shiryar mana da su, Allah ka shiryar mana da su. Shi yasa jahilai suke misali da wannan, su ce to ai a Makka ma an rufe harami. Kuma saboda tsabar rashin adalci sai dai a yi bayanin rufewan, ba za a yi bayanin an sake buɗewa ba. Kowa yanzu sai ka ji an rufe haramin Makka ma da Madina, saboda su burinsu a rufe masallaci. Ba za su ba da labarin kuma an sake buɗewa ba, a'a, kawai a an rufe ɗin ake ta ba da labari. Wannan kaɗai ya nuna maka babu adalci a cikin irin waɗannan labaran. A cikin ire-iren waɗannan labaran babu adalci. Kuma mu ba hukumomin Saudiya aka ce mu bi ba, an ce ati'ullah wa ati'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzo. Kuma manzon Allah ne Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Idan kun bi manzon Allah shine za ku shirya. Ba wani abu ba ne daban Allah ya dora manzo in banda isarwa bayyananne, isar da saƙon Allah bayyananne, ba ɓoye ɓoye, ba dungu, ba komai, komai clearly, komai a bayyane karara. Kuma an manta a Makkan nan ne aka samu Abu Lahab, aka samu Abu Jahal, aka samu Uqba bin Abi Mu'ayt, a ciki aka samu Ummu Jamil, a ciki aka samu gumaka 360 a gefen ɗakin Ka'aba kafin Allah ya tsarkake Ka'aba a dalilin Fathu Makka. To ashe idan aka ce akwai sauran barbashin jikokin waɗannan a aƙidance, in an ce mulkin wajen ya sake faɗawa hannunsu, ai ba abin mamaki ba ne. Sai a zo ana mana misali da wannan. Ai ba Makka ko Madina kaɗai suka taɓa zama hedkwatan musulunci ba. Turkiya ta taɓa zama hedkwatan musulunci. Ƙasar abin nan, ƙasar Iraki an taɓa samun hedkwatan musulunci a Basra.
An taɓa samun headquarter musulunci a ƙasashe da dama, amma daga baya kaga a hankali jagoranci ya sake dawowa a hannun mutanen Makka. Amma wannan ba bakon abu ba ne, domin ana duba waɗanda suka fi koyi da Annabi ne. Ba mamaki Najeriya ta zama jagora a addinin musulunci a duniya baki ɗaya, illa iyaka Makka ta zama alƙibla na al'ummar duniya baki ɗaya. Amma wajen abin da ya shafi riko da addini, riko na hakika a hukumance, kana iya samun shi a wata ƙasa wadda ba Saudiya ba. A gani? Saboda haka duk sauran ƙasashe waɗanda suke suma dai cikin tasgaro suke, cikin saɓa ma Allah suke, cikin saɓa manzon Allah suke, kamar ƙasar Iran, ba ƙasa ce mai aiki da addinin musulunci ba, ba ƙasa ce wadda take bin dokokin Allah ba, ƙasa ce ta Shi'a. Amma ku dubi yadda take da ƙarfi da sunan addini. To amma duk da haka a banza, tunda ba addinin ba ne, ba addinin musulunci ba ne. Ƙarfinta ba ƙarfin addinin musulunci ba ne. To haka kuma Saudiyan ma, idan aka samu matsala a wajen abin da ya shafi hukuma, wannan bai shafi komai na al'amarin addini ba, sai dai suna iya amfani da kama karya su mai da addinin baya. Suna iyawa. Sai abin da Allah ya na taimakon bayinsa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da waɗannan bayinsa, ya dawo da su bisa hanya madaidaiciya. Amma fa lokaci ya yi nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana misalta waɗannan zamunan namu cewa alqabidu ala ad-dini kalqabid ala al-jamra. Wanda ya riko da addini, wanda ya damƙi addini, ya riƙe da kyau, to kamar wanda ya damƙi garwashin wuta ne a hannunsa. La hawla wala quwwata illa billah. Kuma Annabi ya ce, "Bada ad-dinu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada, fatuba lil ghuraba." Annabi ya ce addini ya zo yana baƙo a idon mutane, baƙon abu. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab, da dai sauransu. To Annabi ya ce zai koma baƙo kamar yadda ya faro yana baƙo. Annabi ya ce madalla da baƙi, madalla da baƙi na ƙwarai, madalla da mutanen da mutanensu duk ba za su gane kansu ba saboda riƙon gaskiyarsu. Amma kuma akwai bishara. Annabi ya ce, "La tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahirin." Wani ɓangare na al'ummata ba za su gushe ba, suna bisa ga gaskiya, suna marinjaya. Allah ka samu cikinsu, Allah ka samu tare da su. Yau ma da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, a nan za mu dakata, sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba na tafsirin namu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan mai tambaya yake cewa, "Assalamu alaikum, Allah shi gafarta malam. Menene hukuncin sallar da ake ba da tazara tsakanin mutum da na kusa da shi saboda wannan COVID-19? Allah ya biya."
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dama akwai lambobin da muka ba da a website ɗinmu, shine na www.alfullati.com, wanda an ba da waɗansu lambobi wanda za a rubuta tambayoyi ta kansu. To mun sadu da tambaya daga cikin bayin Allah masu sauraronmu a YouTube da kuma Facebook da kuma wanda suke visiting website ɗinmu. Mun samu wata tambaya ga ta kamar haka. Ya ce, menene hukuncin sallar da ake ba da tazara a tsakani saboda wannan COVID-19? Alal haƙiƙa, alal haƙiƙa, ‘yan uwa, ku ji tsoron Allah. ‘Yan uwa, ku ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwa. Wallahi, Ba da tazara a cikin masallaci, a inda ake gaban Allah domin roƙonsa sauƙi na wannan bala'i, amma kuma sai a haɗa Allah da wani Allah a masallaci. Haɗari ne babba, bai da kyau. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu." A wata riwaya, taraktuhu wa sharikahu. Duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa wani na da ni a cikin wannan aikin, to na bashi da shirkansa. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada." Wuraren sallah gabaki ɗayansu, ko wuraren sujada, ko na gaɓoɓi, ko na wurare irin masallatai, lillah, dukansu na Allah ne. Fala tad'u ma'allahi ahada. Kada ku kira wani daban tare da Allah. Kada ku kira wani ko da ɗaya ne. Kar ku kira kowa tare da Allah a ciki. Wato ma'ana, kar ku bauta ma Allah kuma ku haɗa da bautar wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar a haɗa safu. Annabi ya ce, "Sawwu sufufakum wa hazu bainal manakib." Ku daidaita sahu, ku sanya daura da juna a cikin tsayuwarku a kafaɗunku. To sai corona sai ta sa hukumomi da sauran mutane masu kula da masallatai sai suka ce, "A'a, maganar hazu bainal manakibi bai yi ba, ku ba da tazara. Wannan ya tsaya daban, wannan ya tsaya daban, wannan ya tsaya daban, wannan ya tsaya daban, kamar 'ya'yan tsaki." Kun ga a nan Allah ya ce a daidaita sahu. Mala'iku ma sun yi ma kansu kirari cewa wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun. Sannan kuma sahun nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar yadda za a yi shi. Da a ce akwai wani bala'i wanda zai zo ya wargaza sahu, a ba da tazara a sallah, wallahi, wallahi, wallahi da Annabi ya yi bayaninsa. Wallahi da Annabi ya yi bayaninsa. Idan kuma tun da kaga Annabi bai yi bayaninsa ba, to idan ka ce akwai shi, ka ci gyaran Allah, ka ci gyaran manzon Allah a cikin isar da saƙon Allah. Annabi bai karantar da wannan ba. Babu wani littafi guda ɗaya da za ka samu a duniya inda Annabi ya ce a ba da tazara. Wai sai a ce, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna." Ai yanzu wannan abun likitoci ne za a tambaya. Likitocin ba bayin Allah ba ne? Likitocin ba Allah ne ya yi su ba? Likitocin abin da suke da shi na brain da ƙwaƙwalwa da sanin kiwon lafiya ba Allah ne ya ba su ba? Akwai wani abu wanda likitoci za su gano wanda Allah bai gaya ma annabinsa ba, sannan kuma wanda zai kuma wargaza tsarin Allah a cikin masallatan Allah? Mu ji tsoron Allah fa. Mu ji tsoron Allah fa. Abin mamaki. Malamai kuna kallo, abin mamaki. Subhanallah. Abin da ma ya fi ba da mamaki shine wanke hannu da fuska da ƙafa da kurkuren baki duk sai an gama sannan ake shiga masallaci. Sannan in an shiga masallaci ba fuskantar juna ake ba ma. Ko ka yi atishawa ko ka yi tari, sai dai ka yi a bayan ƙeyar wani, ba ta fuskarsa ba. Sannan kuma ga tazara a tsakanin sahu da sahu. Duka wannan bai sa wai a ce ba za a kamu da coronavirus a masallaci ba. Sannan kuma masallacin nan gidan Allah ne, ɗakin Allah ne. Allah ne ba zai kare ku ba kuna cikin gidansa? Kuna cikin gidansa ba zai kare ku ba? Sai kun yi dabaru irin naku. Abin mamaki, ga mutane nan a filayen ƙwallo. Ana ƙwallo, ana zama a kan katangu, a kan gini, ana haɗe, ana jingine da juna, ana kallon ƙwallo, ana yi, ba wanda ya ce komai. Idan ka ce kasuwa dole ne a buɗe, mun ji, saboda abinci ko?
Idan ka ce dole a buɗe asibiti saboda magani ko? To shi kenan. Filin ƙwallo fa, inda mutane suke haɗuwa su yi cicirundo suna kallon ƙwallo, shi fa dole ne a yi ƙwallo? A gansu a ƙyale su, mu kuma a bi mu ana kakkama mu a masallatai? Anya, wannan abin anya, masu baki akan hukuma ya kamata fa ku yi magana. Idan fa ba ku yi magana ba, bala'in da duk ya rubto fa zai haɗiye ku. Bala'in da duk ya rubto, in kana da hannu a ciki, kana da baki a ciki, kana da maganar da za ka yi sai ba ka yi ba, idan bala'in ya zo fa zai fa kama ka. Bala'in nan fa zai kama ka, ba zai ƙyale ka ba. Ina gaya maka. Ina gaya maka, ina gaya miki, in ke mace ce, kike da bakin magana akan wannan abun baki ba, Allah ba zai kama ki. Wallahi, wallahi Allah zai kama ki. Saboda haka mun gani ana taruwa jigib ana ƙwallo. Ko shekaran jiya sai da na wuce wani filin ƙwallo maƙil da mutane. Ana ihu, ana kallon ƙwallo, ana haɗe da juna, ana kallon ƙwallo. Hukumomi kuma suna gani. Amma babban abin baƙin cikin ma shine inda za ka samu mutum mai iƙirarin musulunci shine ma zai buga ma 'yan sanda waya ya ce su zo maza gashi za a yi sallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Musulunci. Musulunci ya koma baƙo a cikin gidajensa. Musulunci ya koma baƙo, addinin Allah ya koma baƙo a idon bayin Allah. Addinin Allah ya koma baƙo a doron ƙasar Allah. Addinin Allah ya koma baƙo a ƙarƙashin saman Allah. Addinin Allah ya koma baƙo a wajen mutane masu shan ruwan Allah, su ci abincin Allah, su yi amfani da lafiyar Allah, su yi amfani da ilimin da Allah ya ba su. Addini ya koma baƙo a idonsu. Yaya ake so? Yaya ake son a zama? Saboda haka ba da tazara a cikin sahu a masallaci bai da asali, kuma bai da kyau. Bai da kyau. Haramin Makka fa Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shige shi ya zama amintacce. To yaya za a ba, na ga ana sallah a harami an ba da wannan tazara. Wannan gigicewa ne, ruɗewa ne, rikicewa ne, yamutsewa ne, shiga daji ne. Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, ko kuma ku ce a'a ba ku zama amintattu ba a ciki sai kun ba da tazara sannan ku zama amintattu. Wannan ƙaryata Allah ne ba. Amma mai yiwuwa ba su sani ba, domin ina tsammanin ba za su yi wannan abun da gangan ba. Akwai jahilci na addini tare da su. To Allah ya kare mu. Mai wannan tambaya, Allah ya maka albarka. Allah kuma ya saka maka da alkhairi. A dalilin wannan tambaya mun samu mun yi bayanai waɗanda watakila ba za su iya gittowa cikin tafsirinmu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.